Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 38 na marubuciya Fatima Muhammad Kurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Hajji ce ta ce, wai me ke faruwa ne? Cikin kuka Ismail ya ce, ku yi haƙuri, na saka ku tsana da zargin Aisha na shekara da shekaru cikin sakaya halina na fuska biyu da nake da shi. Tuyan tuyan ya fara ba su labarin abin da ya faru da yadda yake neman ta take kin yadda. Ya sace ta ya azabtar da ita. Sai ga Hajji na kuka, Abba karan kanshi duk da ya ji labarin, sai dai ya ji daga bakin Ismail ya fi karya mishi zuciya. Allah sarki, Hamid karan kanshi kuka yake yi. Baban shi da ya cika ya fame ce, kenan an maka hakan ne saboda ita. Kallon Sharbiye da ya tsare shi da idanuwa, a take hanjin cikin shi ya kaɗa. Cikin rawar murya ya ce, na ɗauki hakan a matsayin hukuncin abin da na aikata. Duk da ban ji rabin takaicin da ta ji ba, an raba ni da mazantaka, ba ni da wani fatan haihuwa. Arwa da ita kaɗai ce jini na. Kul wallahi kar na ji ka ƙara haɗa kanka da Arwa. Baka haɗa komai da ita ba, a matsayin shaidani ta sanka. Ka je can ka nemi inda kake da jini, ba nan ba. Kuka sosai yake yi gwanin ban tausayi, ta juya ta shige gida. Mama ma bata tofa komai ba, ta koma wata yayin da Hamid ya gaggaya mishi magana. Hajja kamar kusan tsinewa mahaifin shi tai, saboda shine ya ɗora shi kan komai, har sai da Abba ya bata haƙuri. Ismail kam da ƙyar lallaba bayan kowa ya watsa yana ta Allah wade da irin halin shi. Ɗakin shi na gidan ya nufa ya zube yana mai ci gaba da kuka da da na sani. Shariburinta ya je da yake can bayan gadin, inda ta je ta zauna tana kuka. A gefen ta ya zauna sai da ya bar ta ta kuka sosai kafin ya ce, menene abun kuka kuma ka Aisha? Yadda ya kira sunanta sai da ziga jikinta ya tashi. Ba murna zaki ba? Ai murna ki ne ya gane kuran shi, ya wanke ki a gaban iyayenki da yan uwanki da suke miki kallo. Suke miki kallon da ba shi ba ne ba. Please ki daina kukan na haka, ya isa. Dan Allah kalli fa yanda duk kika bata fuskar ki. Ki daina dan Allah. Ko dai kukan nan da kike yi ya hada hadda na ganin sau da baki ƙara sada zuba. Da sauri ta kalle shi sai ya kawar da kai, kenan ya san da zuwansa, shi ma ya gan shi, ya kuma san ta yi kuka. Kawar da kanshi yayi saboda yayin da idanuwanta suka ɗanyi ja, wani abun daban yake ji daga nan hakan. Cikin murmushi ya ce, kuka dai ba shine mafita ba, nutsuwa zaki ki yi amfani da kwakwalwarki. Me kike so ne, me ya kamata ki ne? Abin da ya dace ki yi nazari kenan. Yaranki da wasu daga cikin masu sanki ba za su so su dinga ganin ki cikin wannan halin ba. Fuskar ta share cikin sanyin murya ta ce, ya Sharif, ya zan yi? Murmushi ya saki ya ce, ki bar wa Allah komai, ki ta addu'a, sannan kamar yadda na faɗa miki, ki yi amfani da kwakwalwarki ki yi tunani. Ni zan wuce, na so sai gobe, but yanzu na yi shirin tafiya, ana jira na, zan koma Abuja. Ki kula da kanki sosai, sai na dawo. Sai na dawo ɗaukan Zahida. Kai ta da har ya miƙe ya fara tafiya kafin ya tsaya juyo kalle ta. Babu da bare rakiya. Yanda ya magana ya sa ta jin wani abu har ƙasar ranta, limshe idanuwa ta cikin sanyi ta ce, Allah Ubangiji ya kiyaye hanya, ya tsare, ya ba da sa'a. Ya ce amin yana murmushi kafin ya juya ya fice. Sai da suka yi sallama da yaran kafin ya shiga, suka yi sallama da Abba da Mama da siya Majid, suka rako shi waje ya wuce. Kamar an zabure ta ta miƙe, yanda tunanin shi ke shirin fin karfinta, abin da ke bata mamaki ko tunanin ganin da ta yi bata yi ba. Buga goshinta ta fara da tafin hannunta, na shiga uku ne Aisha. Me nake yi, me nake shirin aikatawa mijin Jidda? Ina ba zai yiwu ba. Wanne ya hau kaina ne tun farko? Daga bayanta ta ji an ce haɗuwar jini. Da sauri ta juya, mama ce tsaye tana kallonta, ta dora da a barki ne ki yi wa kanki faɗa, sai dai na lura baki da niyya, ashe haka halacci ya ce Aisha. A inda amana to fa ruwa ba zai ci kifi ba. Ba haramun ba ne idan kin so ko kin auri Sharif, sai dai ana barin halar dan kunya. Tana kaiwa nan ta juya ta fice ta barta. Zama shi ta yi cikin damuwa, ashe mama na hankalce da su. Ta lura shi karan kanshi Sharif yana da sha'awa a kanta, sai dai ba za ta iya cin amanar Jidda ba. Sai yanzu abubuwan da take suke da mata. Za ta yi ƙarya in ta ce ba ta jin wani iri a kan shi. Sai dai ya mata nisa, nisan da ba za ta iya kamo shi ba. Bai dace ta ɗora wani abu na rashin mutunci akan abin da suka yi mata ba.
Ya dace a yanzu ko ɗora mata shi aka a kafa ta kwance ta cillar da shi saboda halacci irin na matar shi a gare ta. A ta ɓangaren shi kuwa, yana jan mota Abuja ya nufa. Awa 2 ya shigar da shi cikin Abuja, sai dai da yake yamma ta yi, cunkoson ababen hawa ya yi yawa akan hanyoyin. Sai da ya share wata awa kafin ya isa inda zai je. Yana shiga bai fito ba wayar shi ta fara kira. Ɗauka ya sai ya ga Baba. Cikin mamaki ya amsa. Yana ɗauka cikin sanyin murya Baba ya ce, "Sharif, ka nemi jirgi ka dawo." Ya ce, "Baba, me yake faruwa ne?" Shiru Baba ya kafin ya furta, "Gidanka ya yi gobara, ba a fidda ko tsinke ba, gashi Jidda." Baba bai rufe baki ba ya ji ɗif. Wato a duniyar shi bai taɓa sanin yana son Jidda ba, kuma zai iya hauka a kanta sai yau. Daina ji da gani na lokaci, bai san sanda wayar ta zame ta faɗi daga hannun shi ba, sai ƙoƙarin bin wayar yake. Ina, sai dai ganin shi suka yi ƙasa, dan ya gama sadakarwa. Rasuwar Jidda Baba zai faɗa mai tunda bata tambaye shi izinin zuwa ko ina ba. Kenan in ba fitar da tsinke daga gidan ba har ita kenan. Cikin zafin nama aka yi kan shi, sai ɗaukan shi aka yi zuwa clinic da yake ɓangaren su. A take aka hau bashi taimakon gaggawa, yayin da ogan shi ya ɗauki wayar ya kirawo Baba. Bai san adadin tsawon lokutan da ya ɗauka a nan tsaye ba, zuciyar shi sai lugude take kamar za ta fito. In aka ce yayi awa guda a tsaye haka ba zai musa ba, dan har sai da wani da ya zo wucewa ya taba shi yana tambayar, "Malam, lafiya?" Ajiyar zuciya ya sauke yana lumshe idanuwan shi kafin ya amsa da, "Alhamdulillah, na gode." Da ƙyar muryar shi ke iya fita. A hankali ya ja kafafuwan shi zuwa motar shi. Nan ma ya jima zaune kafin ya tayar ya bar wurin. Allah ya gani yana da mahaukacin kishi da bai san me zai iya aikata ba idan ya motsa. Sai dai ya san yanzu Shatu tana da damar da za ta zaɓi wanda take so. Bai yi tunanin za ta amince da shi ba bayan duk wannan abin da ya faru. Stiyarin motar ya doka da hannun shi da ƙarfi kafin ya mayar da hannun shi gashin kanshi ya ci kurkuɗa shi. Hawaye ne ke shirin buzowa idanuwan shi yana cijewa. Ba abin da yake sakawa a ransa irin yanda Zubi ta gama da shi. Zubi ba abin da zai hana shi inda zai ganta a yanzu, a kuma hankalinta take. Ya mata abin da sai ta kusa mutuwa. Ganin ya fara ganin dishi-dishi yasa ya samu wuri ya faka tare da ɗora kanshi kan stiyari. Hawayen idanuwan shi na gangara. Allah ya gani yana matuƙar santa, ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. Ƙarar wayar shi ne dawo da shi hankalin shi. Dubawa ya sai ya ga Yasar. Ɗauka ya tare da limshe jajayen idanuwan shi. Yasar ya ce, "Ya ake ciki?" Cikin karyayyar murya ya ce, "Ban san yadda zan maka bayani ba, ina neman rasa ta, ya zan yi?" Ya tambayar cikin wata irin murya mai ban tausayi. Ba fa mutuwa ta yi ba, ban san wani irin soja ba ne yaron nan, ikon Allah. Dariya ogan shi ya ce, "Baba, ba wani abun ba ne, soyayya ce." Shi ma baban dariya ya ce, "To shikenan, idan ya da hankalinsa ka ce mishi tana asibiti saboda hayakin da ta shaka, amma bata gone ba ko kaɗan." Sallama suka yi da ogan kafin ya nufi clinic ɗin nasu. Ya jima tsaye kan shi kafin ya fara motsi kamar yadda likita ɗinsu ya ce. Alif ɗin shi yake furta, "No, no, ba zai yiwu ba Jidda." Sai surutu yake ta yi yana faɗin masoyiyarsa. Dariya dai komanda ke yi yana jinjina a girman so. In ba so ba yanda yake namiji ko sannan Sharif kowa ya san yadda yake da dauriya da kuma jarumta. Bai san me zai mai da shi haka ba. Kafaɗar shi ya dafa hannu ya sa ya furta, "Hai, bata mutu ba, tana nan lafiya, tana asibiti." A hankali yake buɗe idanuwan shi ya zuba wa ogan nashi kafin ya kuma limshewa, yana fatan gaskiya ne abin da ya ji. Kunnuwan shi suna faɗa mishi da bai san irin farin cikin da zai yi ba. In kuwa daga bakin ogan shi maganar ta fito, to ko ya san gaskiya ce, dan ba zai mishi ƙarya ba, ya sani. Hakan da ka ji na faɗa hakan yake. Bata mutu ba, tana nan a raye. Da sauri ya buɗe idanuwan shi yana miƙewa zaune, sai kuma ya sa hannu a goshi ya sara mishi kan ya furta, "Na gode, oga." Ogan ma ya murmushi ya mika mishi wayar, "Zaka iya tafiya. Tuni an maka booking ɗin jirgi na zuwa Maiduguri. Ba sai bayan magarba zai tashi." Godiya ya mishi kafin ya fice.
Wata wawa ajiyar zuciya sauke yana dafa daidai saitin zuciyar shi. Ashe yana son Jidda haka bai sani ba. Ashe ba za ka taɓa sanin daraja abin da kake da shi ba sai ka ji ka rasa shi ko kuma ka kusa rasa shi. Tabbas ya gode wa Allah da ya ƙara samun wannan damar da zai ƙara daidaita soyayyar shi. Dama can ba wai ya tsane ta ba ne, sai dai ɗaukan ta yake yi kamar dai abokiyar shawara. Tunda ya riga ya aure ta har da haihuwa, ashe abin ba haka yake ba. Dafe goshin shi a fili ya furta, "Ki yi haƙuri, Jidda." To wannan abin da nake ji akan Jidda, na san dai soyayya ce. To kuma me nake ji akan Aisha? Yawa kanshi tambayar a cikin confusion. Sai kuma ya ba kanshi amsa a cikin makogaran shi, ya ce kila tausayi ne. To ko dai ita ma son nata nake yi. Ajiyar zuciya ya sauke, ya zaro wayar shi yana danna nan ba Hajja. Tana ɗauka ya ce, "Hajiya, Jidda ina fatan dai ba abin da ya same ta. Wata ma wuta ta tashi a gidan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, kan na zama kuma wani irin mutum." Murmushi Hajja ce tana girgiza kai tace, "Babana ba sallama?" Ya ce, "Au." Sannan kuma ya yi sallama. Amsa ce kafin ta dora da ba abin da ya same ta Sharif, babanka ya faɗa min halin da ka shiga. Ka kwantar da hankalinka, ko yatsanta Allah ya tsare wutar bata taba ba. Babu wanda ya sanya aka yi wutar ta tashi. Kawai dai an ganta ne. Da sauri ya ce, "Kuma ba sakawa aka yi ba?" Da sauri ta ce, "Allah ma ya sani, ka kyautata zato. Ko sawan ma aka yi ba gashi Allah ya kare ba." Ajiyar zuciya sauke ce, "Insha Allah Hajiya, zan karaso wajen ƙarfe 8 insha Allah." Addu'ar kariya ta mishi kafin suka yi sallama. Ta jima tsaye nan bayan tafiyar mama kafin ta ji sawun kafa na towa inda take. Hanyar ta zuba wa ido kawai sai ganin ya Hamid ta yi ya bayyana. Kawai da kanta ce saboda ta san ko ta mishi magana ba yi mata magana zai ba. Da matuƙar mamaki sai kuma ta ji ya ce, "Bestie." Da sauri ta kalle shi irin kallon tuhuma, ya kuma furta, "Yes, da ke nake magana." Kallon shi ta ci gaba da yi, rabon da ta ji ya kira ta hakan shekaru kusan 10 kenan. Hawaye ne ya cika mata idanuwa, dama kukan na kusa, kawai sai ta sa kuka. Sosai fa take kukan, da sauri ya matso ya kama hannunta sai ta jingino da shi ta ci gaba da kukanta. A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, ba da bakin baki haƙuri, na san irin abubuwan da na miki. Ban da abin cewa sai ki yi haƙuri ki yafe wa wannan yayan naki." Cikin kuka ta ce, "Bestie, ban taɓa riƙe ka ba dama can. Ko ka manta kai ne abokina? Sannan kana nan abokina, na san abubuwan da kake tunani na yasa ka tsane ni saboda ka kasa yarda da ni. Shi yasa, amma ni ban riƙe ka ba." Da murmushi yake kallonta yana mamakin me yasa duk zuciyarta ta kasa fushi da ƴan uwanta na jiki. Ta yi saurin yafe musu. Bai da wannan amsa saboda damuwar ƴar uwar tashi. Yace, "Na gode, menene ya faru?" Ta ce, "Sharif shine damuwa na." Zara hannunta ta yi daga nashi ta fara bashi labarin komai a taƙaice wanda bai sani ba. Shiru ya yana saurara ta sai da ta ajiye numfashi. Ya ce, "Duk da ni namiji ne, a gani na dan kin auri Sharif ba wani abu ba ne. Amma kamar yadda mama ta faɗa, halacci bai ce haka ba. Sannan kina a matsayin bazawara, za ki ɗauki 'ya'ya har biyar ne ki tare gidan, ki tare mai a gida. Shida ba shi da ko ɗa ɗaya. Yau komin kuɗin shi wata rana sai ya ji ya gaji da wannan riƙon na 'ya'yan wani ba nashi ba. Sannan shi sai baki kyautata zato ba, baki kyautata zaton zai dawo daidai, tunda ke ma kin san yana miki mahaukacin so. Sharrin mace ne." Kasa shi ta, "Bestie, mu bar maganan nan ta Saifullahi. Insha Allah daga yanzu na rufe babin Sharif a rayuwata har abada. Na sani na fi kowa sanin irin ciwon da mace ke ji in namiji ya auri ga wata, na sani." Ta magana tana murmushin takaici, hawaye na gangaro mata. Share hawayen ta ya ci gaba da bata haƙuri kafin suka tashi suka wuce ciki. Tana rayawa a ranta za ta dakatar da duk wani yanayi da take ji kan Sharif da ma kowane namiji. Karatunta yanzu shine fatanta. Tana fatan admission ɗinta ya fito da wuri ta wuce makaranta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.